Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ku kasance da Zara PK.
Barista Hibba kashi na 5. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon shiri. Miƙewa suka yi ba tare da sun ce komai ba suka fita. Sai da suka isa harabar gidan sannan Muyassar ya kalli Jabir ya ce, "Ina ganin wannan aikin resigning kawai zan yi, saboda idan ta ci gaba da nuna iko irin haka zan iya ɗauke ta da mari." Jabir ya zaro ido a tsorace ya ce, "Kai Muyassar, a wani dalilin? Har akwai wani iko da ta nuna maka wanda baka nuna mata ba a matsayinta na boss ɗinka? Kuma ni ban ga abin zafi a nan ba. Ya kamata a ce ka bi komai a sannu. Rayuwar ma gaba ɗaya nawa take? Kuma dukkan wani aiki da kake gani a duniya da kalar ƙalubalen shi. Ita fa wannan matar in dai ka bi dokokinta wallahi lafiya ƙalau za ku zauna. Duk wasu maganganu da Masa'udu suke faɗa a kanta ƙarya suke yi, ko na ce shaci faɗi. Just try her, za ka bani labari." Ya ƙarasa maganar yana bubbuga kafaɗun shi. Ajiyar zuciya Muyassar ya yi sannan ya wuce wajen zaman shi yana tunanin yadda zai zauna da Hibba lafiya su rabu lafiya. Wajen ƙarfe 3 na yamma Hibba ta fito kamar dai yadda ta saba, sanye da tracksuit ash color na PSG da baby hijab ɗinta, sai 'yar ƙaramar jaka da ta saka wayarta da ƙananan abubuwan buƙatunta. Idanunta sanye da medicated glasses da ba ta rabo da shi. A harabar gidan ta ga Muyassar a zaune. Ba tare da ta ce masa uffam ba ta jefa masa makullin motarta. Bin makullin da ya faɗi ƙasa da kallo ya yi, girgiza kai ya ɗauki makullin ya danna. Motar ƙirar GMC ta yi ƙara, ya ƙarasa ya fito da motar, shine ya buɗe mata motar. Bayan ta shiga ya mayar ya rufe. Sannan ya shiga mazaunin direba ya tayar suka bar gidan. Sai da suka hau titi sannan ta ce, "Unguwar Rijiyar Lemo za ka kai ni." Ba tare da ya ce uffam ba ya gyaɗa mata kai. Sai da suka kusa isa inda za su je sannan za su je daidai wani gida da ke ɗan ciki da titi daga taron mutane, yara da manya, maza da mata har da matasa. Yaran sai ihu suke suna kiran ɓarauniya ɓarauniya. Wata budurwa ta hango wasu gardawa sun cakumi wuyan hijabinta, sai kuka take yi cike da tashin hankali da rashin sanin madafa. Take ta ji kanta ya sara, wani moment da ba zai taɓa gogewa a memory ɗinta ba ne ya haska. Da sauri ta ce, "Tsaya tsaya." Shi ma dai zai so ya san abin da ke faruwa, shi yasa bai wani ɓata lokaci ba ya tsaya, ya fito don buɗe mata ƙofa. Ina tuni har ta fice daga motar ta ƙarasa inda mutanen da suke riƙe da yarinyar tana faɗin, "Me yake faruwa ne? Laifin me ta yi haka?" Wani saurayi da bai wuce shekara 18 ba cikin yanayin rashin kunya ya ce, "Ɓarauniya ce, sata ta yi mana." "Me ta ɗaukar muku?" "Kuɗi ta sace mana har 7,000." Take wajen ya ɗauki sallallami. Hibba ta girgiza kanta da takaici sannan ta ce, "To kun ga, ku sake ta za mu yi magana, zan biya abin da ta sata. Ke yaya sunanki?" Yarinyar ta share hawaye ta ce, "Hafsa." "Malama Hafsa, me ya kai ki ɗaukar musu kuɗi har kika janyo suka yi miki irin wannan tereren?" Cikin gunjin kuka ta ce, "Anti, jarabawa nake son zanawa ta WAEC, shekara 3 kenan. Na kasa haɗa kuɗin sai wannan shekarar na samu na haɗa, sai da na kai aka ce akwai 10,000 da zan biya, shine na ɗaukar musu kuɗi, amma wallahi ba halina ba ne, na rasa yadda zan yi ne." Shiru Hibba tai tana kallon yarinyar sai kuka take yi, sauran mutane sai surutu suke yi a cewar su WAEC ɗin dole ce. Cikin sanyin murya Hibba ta ce, "Ina iyayenki?" "Mahaifina ya rasu, mahaifiyata kuma tana da larurar ciwon ƙafa. Sauran duk ƙannena ne su huɗu, sai na yi suyar awara da wankau sannan muke samun abin da za mu ci." Shiru Hibba ta yi tana jan numfashi da ƙyar ba tare da ta kuma magana ba ta buɗe seat ɓangaren mai zaman banza ta ɗauko wasu envelope guda uku. Ɗaya ta miƙa wa matasan tana faɗin, "Ga kuɗinku, Allah ya huci zuciyarku." Sauran biyun kuma ta miƙa wa Hafsa tana faɗin, "Ki biya har da kuɗin NECO, ki rubuta JAMB, Allah ya taimaka." Ta ciro complimentary card ɗinta ta miƙa wa Hafsa ta ce, "Wannan kati na ne, ki samu waya ki kira ni." Daga haka ta faɗa mota ba tare da ta bi ta kan godiyar da Hafsa ke jera mata ba. Muyassar kam ya ƙam ya ƙame yana tsananin mamakin wannan mata. Idan ya ce karamcin da ta yi wa Hafsa bai burge shi ba ya yi ƙarya. To menene gaskiya a halinta? Wulaƙanci da I don't care attitude?
Ko damuwa da damuwar mutane. Bai ƙara nutsewa kogin mamaki ba sai da ya ji shashshekar kukanta ya dube ta ta madubi. Kuka, tabbas kuka take yi, kuka kuma mai bayyanar da ciwon da zuciya take ji. To menene dalili? In dai Hafsa ce, shi a ganin shi ai ta magance matsalar ta ko? To menene abin kuka kuma? Shi dai ya ci gaba da driving ɗin shi ba tare da ya yi magana ba, don ya san tsaf sai ta yarfa shi. Kafin su ƙarasa gidan, Hibba ta goge hawayen fuskarta. Suna ƙarasawa wajen gidan ta umarce shi ya tsaya. Yana tsayawa wani matashin saurayi da zai kai sa'an su Marwa ko ya girme musu da shekara 1 ko 2 ya taso da fara'a ya nufo motar, ya buɗe mata yana murmushi yake faɗin, "Yaya, yaushe kika dawo?" Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Umma tana nan?" "Eh, tana nan yaya. Wannan karan Germany ta riƙe mana ke da yawa. Ke da ba kya wuce 2 to 3 months." Fitowa ta yi tana faɗin, "Amir, ayyukana a wannan karan sun fi yawa fiye da lokutan baya. Mu je ki cikin gidan dai." Ta yi gaba ya biyo bayanta. Muyassar ya bi su da kallo, zuciyar shi far mamakin su waye waɗannan da suka samu irin wannan daraja a wajen Hibba. Hibba kuwa rumfar ƙofar ɗakin Umma ta samu ummanta. Ita kanta Umma cikin matsanancin mamaki take duban Hibba. Hibba ta ƙarasa tana murmushi ta runguma Umma tana faɗin, "Na yi missing ɗinku baki ɗaya." "Lallai ma Hibbatu, sai yau ake ganin ki ko?" Hibba ta ja baya tana murmushi take faɗin, "Ayyuka Umma." Daga nan suka zauna suna gaisawa. Sun daɗe suna hira har da Amir kafin ya fita. Da Amira ta dawo daga Tahfiz kuma ta yi joining ɗinsu bayan ta gama ihun murnar dawowar yaya. Su kaɗai kawai ta gaya wa dalilin daɗewarta. Suka jajanta sosai don Amira har kuka ta yi ta ce, "Allah ya tsare gabanki da bayanki yaya. Allah ya kare ki daga sharrin dukkan mai sharri." Murmushi Hibba ta yi tana faɗin, "Amin autarmu. Umma, yau me kuka dafa ne? Ni fa na yi kewar traditional dishes ɗinki." Umma ta yi murmushi ta ce, "Sanin dokar ki ta ƙin magana sai an gama cin abinci ya sa ban miki magana ba, sai mun gama hira. Dambun tsaki ne da zogale na yi yau, har da gyaɗa na saka. Amira, zubo mata." Hibba ta yi wani sassanyen murmushi ta mayar da kanta jikin bango ta kwantar. Tana tuna baya yadda suke shan drama ita da su Arwa akan abinci. A hankali ƙwalla ta fara taruwa a kurmin idanunta, ta yi dabara ta goge. Hibba bata tafi ba sai bayan ƙarfe 5. Shi dai Muyassar ba bakin magana, ga lokacin tafiyar shi gida ya wuce. Daga nan ma wani mall na kayan wasan yara ta saka shi ya kai ta. Shi ma sun ɓata kusan mintuna 25. Daidai wajen parking lot tana dab da shiga motarta. Kamar an ce daga kai ta hango wannan likitan da ta taɓa mari a asibitin su Dr. Khalid. Shi ma wani kallon banza yake watsa mata. Bata ƙara kallon shi ba ta faɗa mota suka wuce gida. Bayan ta fito daga motar za ta wuce, ta zaro 20,000 ta miƙa masa ba tare da ta yi magana ba. Ganin bashi da muryar karɓa sai ta ɗora akan motar ta wuce cikin gidan, ya bi ta da kallo. Jabir ne ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "Wannan kuɗin overtime ɗinka ne fa ta biya ka." Ok, bata da bakin bayani sai dai ta wani ajiye min wasu kuɗinta kamar wani dabba da za a ciyar. Na ce don Allah ka yi haƙuri. Haka yanayinta yake. Mitar ba ta da amfani. Ya saka hannu ya ɗauki kuɗin ya damƙa mishi a hannu. Muyassar yana faɗin, "Take it easy please." Ya saka hannu ya ɗauki kuɗin ya damƙa shi a hannun Muyassar yana faɗin, "Take it easy please brother. Komai mai wucewa ne. Wata rana ma mu ma duk ba ma nan." Muyassar ya amshi kuɗin ya yi masa sallama sannan ya nufi hanyar fita. Yana shigowa cikin gidansu ya juyo kukan Zinat, amma yana sallama ta yi hanzarin goge hawayenta tana amsa sallamar shi. Sai da ya zauna sannan ya kalle ta ya ce, "Me yake damunki?" Shiru ta yi da farko kafin daga bisani ta ce, "Yaya, akan ciwon Khalil ne." Sai yunƙurin tashi yake, jikin shi a sanye ya ciro kuɗin da Hibba ta bashi ya ƙirga 10,000 ya bata yana faɗin, "Ki kai shi pediatric a duba shi sosai. Idan da buƙatar ƙarin kuɗi ki yi min magana." Da mamaki Zinat ta kalle shi ta ce, "Yaya, wata fa yayi tsakiya. Allah ya sa ba bashi ka karɓo ba." Muyassar ya ce, "Ko bashi na karɓo ai maganar lafiya ake Zinat. Ballantana ma ba bashi na karɓo ba, na aiki na ne." Yana gama faɗar haka ya fara wucewa.
Yana gama faɗa ya wuce ya fara alwala. Zinat cikin sanyin murya ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi." Ta share hawayenta ta ce, "Ya kamata ka ƙara yi wa baban shi magana, bai kamata." Hold it please Zinat, na gaji da yi wa Muktar magana. Ya yi duk abin da zai yi, Allah ba zai hana mu yadda za mu kula da Khalil ba insha Allah. Don haka ki kwantar da hankalinki kawai. Yana gama magana ya ci gaba da alwalar shi. Miami Beach, Florida, USA. Kana bani mamaki Auwal, yanzu wannan yarinyar da a haihuwar kaji ka haife ta, wadda tun kafin ta zo duniya kake aikin lawyer, amma ka kasa gano shirinta? Gaskiya ina jin babu amfanin saka ka a wannan aikin. Cikin faɗa mutumin yake magana. Daga can ɓangaren Barista Auwal cikin kwantar da murya ya ce, "I'm sorry Alhaji, wallahi yarinyar nan ta shirya. Har Lagos fa na je don na lallaɓa wannan ƙawar ta ta gaya min wani abu, amma abin mamaki ban samu komai ba, da alamu ko dai bata faɗa mata ba ko kuma ta yi mata wani." Babu ɓata lokaci Alhaji Adam Doguwa ya ce, "Sai a kamo ƙawar tata ko ɗanta. Za ta magantu ta faɗi abin da suke ɓoyewa ita da tsinanniyar ƙawar tata." Babu ɓata lokaci Barista Auwal ya ce, "Barista Khadija bata sani ba. Definitely da ta sani ko hint ne zan samu." Cikin jin haushi Alhaji Adam Doguwa ya ce, "Amma ka manta ne ita ma Khadija ɗin lauya ce?" Na sani Alhaji, shi yasa na zo mata da dabaru, amma wallahi yarinyar nan babu abin da ta faɗa mata. To yanzu me ai abin yi? Ka san ya kamata fa mu yi duk mai yiwuwa kafin ranar zaman kotun nan, dan ma sauƙinta an kawar da Rahama da suke taƙamar ita ce shaidar. Alhaji, ka kwantar da hankalinka, na san ƙwarewa irin ta Barista Nuruddin. Wace ce wata Hibba kuma? A'a fa Auwal, kar ka fara raina iyawar yarinyar nan. Da ƙwaƙwalwa take tunani, ka duba fa ƙannenta tun a Abuja muke bibiyar su har zuwa nan Kano, amma mun kasa kama su. Auwal ya jinjina kai ya ce, "Tabbas 3 days back sun fito, har na saka yarana sun fara bibiyar mun su, kawai suka yi reverse suka koma. Amma ka kwantar da hankalinka Alhaji. Zan yi ƙoƙarin ganin na kifar da yarinyar nan a gabanka." To Auwal, please try your best. To sir. To fa, na fara ruɗewa akan wannan baristas ɗin nan guda biyu, Auwal da Hibba. Anya jama'a. To kar dai ku manta ku ci gaba da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar yi mana subscribe, like, comment da sharing zuwa groups groups ɗinku. Taku ce, Zara Pinky.